الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. دلت على صحبته وذكر، وقد نسي وبالمعاني بشرا. ومن تلمسان نوى انتقاله إلى أبي سمعون والشلالة في عام 96 ارتحل عنها إليهما بآله وهل. وسافر الشيخ إلى تواتي لأجل آله له مواتي. كذاك سافر إلى ابن العربي تلميذه الحب الرفيع المنصب. نعم.
نعم. وسافر الشيخ.
نعم.
وسافر الشيخ.
نعم. دلت على صحبته وذكر. Bayan safar shehu.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Yace dallat ala suhbatihi wa zakkara wa qad nasi wa bil ma'ani bashara. Ma'ana Shehu radiyallahu anhu bayan ya taho daga Tilmisana shekaran da ya aikin haji, ya zo ya haɗu da ainihin wasu daga cikin almajiransa. A ciki akwai Sheikh Muhammad bin Muhammad ibn al-Mushiri, shine an ce farkon wanda ya fara haɗuwa da shi a cikin ainihin almajiransa a nan Tilmisana. Da ya zo waje da kuma sai ya haɗu da shi Sayyidi Ali Harazimi, shine wanda ake faɗa yanzu a nan. Sun haɗu da shi a Wajda a kan hanyarsa na zuwa Fas. Da suka haɗu sai Shehu radiyallahu anhu yake gaya masa cewa ai akwai wani mafarki da ya yi wanda in bai manta ba ya taɓa mafarki, wannan mafarki yana nuna cewa Shehu Tijjani zai zama shine shehinsa. To Shehu ya tuna masa wannan, sai ya ce lallai ya tuna. Shine ya gaya mana a nan cewa ma'ana walam takun ma'rifatun min qablu zaka lahu bi shaykhina zil fadli hatta ta'arrafa lahu fa kashafa yawman bi ru'ya salafa al mukashafa dalal ala subatihi wa zakara wa qad nasiyu bil ma'ani bashara. Da babu sanayya tsakanin su. To da suka haɗu a nan shine Shehu Tijjani ya masa bayani akan wannan mafarkin da ya yi, sai ya tuna. To wannan ya nuna, wannan mafarkin yana nuna cewa zai zama cikin sahabbansa, ma'ana dalal ala subati, wannan mafarkin da ya yi. Kuma wa zakara, Shehu Tijjani ya tuna masa wannan, wa qad nasi, shi Shehu Ali Harazimi ya manta ma da mafarkin. To wa bashara bil ma'ani wa bil ma'ani bashara, sai mana ya masa bishara da ma'anan wannan mafarkin cewa ai shi ne yana daga cikin almajiransa wanda kuma ya daga cikin na gaba gaba, domin shi ne wanda ya tattara Jawahirul Ma'ani, maganganun da Shehu Tijjani shi ne ya tattara ya rubuta, Shehu Aliyu Harazimi. Sannan shi Sheikh Muhammad al-Mushiri kuma shi ne wanda kamar yadda aka faɗa ya fara haɗuwa da shi, shi ya zama shi ne limaminsa, shi yake limanci wa Shehu Tijjani har dai zuwa can daga ƙarshe lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa to ya zama shi zai dinga jan sallah, ba zai sallah a bayan kowa ba sai dai in Juma'a. Daga nan ne sai ya zama yana ja, amma da shi wannan Ibn al-Mushiri shi ne limaminsa a cikin dukkan salloli da yake. To shi wannan Shehu Aliyu Harazimi shi ne wanda ya tattara Jawahirul Ma'ani kamar yadda muka faɗa. Dama maganganu ne na Shehu Tijjani ya tara su ya rubuta. Da farko ma da ya tara ya rubuta, har Shehu Tijjani ya hana shi, ce me yasa ya rubuta. Har ma wani ƙauli aka ce ya karɓa ma yayi ya ga ce dan me. Daga baya an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi izini ya ce Shehu Tijjani ya bari a haɗa, saboda littafin zai amfani waliyai da yawa wanda za su zo a bayansa. To shine sai ya bari aka tara a wannan littafin Jawahirul Ma'ani ɗin, wanda shi wannan wanda ake magana a kansa yanzu shi yayi wannan abu, Shehu Aliyu Harazimi. Na'am. Wa min Tilmisana na wantiqala ila Abi Sambuna wa Shalala. Daga Tilmisana sai zama yayi niyyar zai ciro ma'ana zuwa Abi Sambun da kuma Shalala. Cikin Jawahirul Ma'ani ya kawo wannan magana, amma ba a kawo sunan Shalala ba. An ce saboda garin kaman gari ɗaya ne, kusa da kusa ne Abi Sambun da Shalala. To shi yasa ba a ma faɗa ba, kawai aka yi maganan Abi Sambun. To shi kuma mai wannan littafi ya kawo ya raba, amma dai garin kaman gari guda ɗaya ne. Abi Sambun ɗin wani gari ne wanda wani waliyi ne mai suna Abi Sambun. To da sunansa ne aka kafa garin, sai ake kiran garin da wannan sunan shi wannan waliyi. To Shehu Tijjani ya je wajen fi ami 96 irtahal anha ilayhi.
196 ana Shehu ya je wannan gurin, ya je wannan garuruwa guda biyu. Shi yasa ya ce ilaihi ma, ya kawo tasniya, saboda shi ya kawo su guda biyu, a bisa gun da kuma Shawwala ne. Ya sauka da ainihin iyalansa a wajen. Na musafar Shehu ila Tuwati da arifin lahu muwati. To bayan nan Shehu Tijjani Anhu ya tafi zuwa Tuwati, shi ma wani gari ne, saboda mai da arifin lahu muwati, akwai wani arifi a garin ana kiransa Sheikh Muhammad bin Fudail. Shi ne Shehu Tijjani ya je saboda ya gan shi. An ce da farko ya rubuta takarda, Shehu Tijjani tura masa akan yana son ya bashi asrar kaza, ya bashi sirri kaza. To shi waliyi shi kuma ya fi son su haɗu da Shehu Tijjani su yi muhaɗaba, mana su haɗu face to face da shi. To shi yasa sai bai ba da amsar takardar ba, yana so Shehu ya zo. Shehu Tijjani da ya gane haka ɗin sai ya je wajen nasa. To ya je suka yi maganganu da yawa, kuma ya bashi abin da ya bashi, ma ya ƙaru da Shehu Tijjani a cikin wasu abubuwa da yawa. Duk wannan zirga-zirga da Shehu yake yi, kamar yadda aka faɗa, yakan je wajen duk inda ya ji labarin wani wali ya ƙaru da shi, kuma shi ma waliyin ya ƙaru da Shehu Tijjani radiyallahu anhu. To haka aka yi da shi wannan wanda yake Tuwati ɗin shi ma. Kaza ka safara ila Ibn al-Arabi tilmizi al-ibn Rafi al-Mansibi wa huwa allazi wasa alaihi al-Mustafa salla alaihi Allah man la Mustafa. Bayan nan kazalika haka nan Shehu Tijjani radiyallahu anhu safara, yayi tafiya ila Ibn al-Arabi, zuwa ga Muhammad ibn al-Arabi wanda ake ce masa Damrawi ɗin nan, tilmizu almajirinsa ne, al masoyinsa kuma, arrafi al-Mansibi wanda yake da daraja mai girma. Shine wa wallazi wasa alaihi al-Mustafa, shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi Tijjani wasiya a kansa cewa lalle ya riƙe shi a matsayin almajirinsa. Sallallahu alaihi wa Mustafa, Allah ya salati gare shi sallallahu alaihi wasallama wanda ya zaɓe shi. Shi wannan Ibn al-Arabi shi ne wanda ya zama kamar wasiɗa tsakanin Shehu Tijjani da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya daga cikin babban waliyi ne sharifi wanda yana yawan ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To sai zama da duk abin da Shehu Tijjani zai tambayi manzo Allah sai ya gaya masa, sai ya je ya faɗa. Ya zama shine kamar wasiɗa ainihin tsakanin su, shi wannan Ibn al-Arabi ne. Na'am.
نعم. وفتح الله بهذا العام فتحا لشيخ الكامل الإمام بأن رأى بالعين عين الرحمة يقظة فصار عين الأمة، وقال: دع كل شيوكك وزر، أنا مربيك وشيخك الأبر. وقال: أنت وارثي وحبي وولدي حقا بعين أتب. وكان فتح شيخنا ذي الدين بكسر الإسعاد أبي سنغوني. نعم.
Na'am. وفتح الله بهذا العام فتحا لشيخ كامل الإمام. To shine ya ce a wannan shekaran ne, shekara 1196 ɗin nan. Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana da wannan shekara ya samu wannan fatahi, ma'ana shekara 46. Kamar yadda yana shekara 36 ya je aikin haji, to haka kuma shekara 46 ya samu wannan fatahi. Haka shi ma Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana da shekara 36 ya aikin haji. Haka Sheikh Sharif Umar shi ma ya faɗa yana da wannan shekara ɗin ya je, shekara 36. To yana da 46 kuma sai ya samu wannan fatahi. To alhamdulillah, kuma muna gode wa Allah, ina da kuma wannan shekaru ne ma na aikin haji, shekara 36. Wataƙila wani in wani buɗe ne, alhamdulillah, Allah samu na ciki. Shehu Tijjani haka, Shehu Ibrahim haka, Shehu Sharif Umar shi ma ya faɗi haka. Har ma lokacin ma na manta na je Madina zan yi aski a shago wani mai aski, muna magana da shi, da na ce masa shekaru na 36, ya ce kai ko na manta ko dai 26. Yana gani yaro ne bai kai kamata in ce yana da wannan shekaru wai ko dai 26, na ce a 36. To haka, to a nan Shehu Tijjani da shekara 46 ya samu fatahi. Abinda ake cewa fatahi shine gashi zai gaya mana, ba kamar yadda shi a ciku yake cewa ba wai fatahin Kanawa ba. Ko shi a ciku kullum yana faɗa cewa wai Kanawa su sun ɗauka fatahi wai ka samu kuɗi shine ka samu fatahi. To kullum zai magana sai ce ba fa fatahin Kanawa ba, ana fatahi na gaskiya. To shine ya ce Allah ya masa fatahi a wannan shekara da shi shehi wanda yake cikakke jagora. Menene fatahin? Ya ce shine bi an ra'a bil aini ainar rahama, shine ya ga da idansa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine ainur rahama. Ya gazatan kuma a faɗake, fasara ainul umma, ya zama shine asalin ma'ana umma.
Mana shugaba na ainihin al'umma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya gan shi a faɗake a nan Abi Samgun. An ce a wani ɗaki inda yake zaune yana yin halwa, har ma an ce yakan sa igiya ne ma ya rataye wuyansa, saboda wai in yayi bacci ma wannan igiyan in ta ɗan ja shi sai ya farka. To a nan yana cikin wannan, a wannan gurin ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce masa wa qala da kulla shuyukika wazar ana murabbika wa shaykhukal abar. Ya ce masa ka bar dukkan shehunan nan, saboda duk irin zagaye da ya je gun wannan, ya je gun wannan. To shine sai Annabi ya ce masa to duk yanzu ya bari. Shi Annabi ya ce masa ana murabbika, ni ne jagoran ka, ni ne murabbinka, ma'ana wanda zan maka tarbiyya, kuma wa shekuka shine shekinka al'abar wanda yake mai girma. Wa qala, ya ce masa anta warisi wa hasbi wa waladi haqqan bi ghairi atbi ko udbi. Yace kai magajina ne, kuma ma'ana kai kana daga cikin wanda ka isu da dukkan lamari daga wajena, kuma kai ɗana ne da gaskiya ba tare da ainihin shakka ba. Saboda Shehu Tijjani an ce ya gani a cikin rubutun mahaifansa cewa shi sharifi ne, ma'ana ya ga salsala a rubuce, amma da duk da ganin wannan shi baya amsa, an ce masa sharifi baya amsa. Sai lokacin da manzo Allah ya gaya masa ɗin cewa, kuma an ce ya tambaye shi ma cewa shi ɗin shi sharifi ne, sannan mutanen Amima da su ma sharifai ne. To an ce ya ba shi amsa a kansa cewa eh shi sharifi ne, cewa anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, har sau uku ya gaya masa cewa kai ɗana ne da gaskiya, kai ɗana ne da kai ɗana ne da gaskiya. To ya gaya masa haka. To wannan daga nan ne Shehu Tijjani sai yake amsawa cewa in an kira shi da cewa shi sharifi ne sai ya amsa, ma'ana yana da tabbaci ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wa kana fadu shekina Zaidini bi qasri isadi Abi Samgun. Sai ce to fatahin da shehun nan ya samu, shehun mu nan mabocin addini ya samu ne a wannan gari wanda yake is'ad, wanda yake mai sa'ada. Saboda irin wannan abubuwan ma da aka samu na Shehu Tijjani yana nuna garin yana da sa'ada, shine Abi Samgun. To wannan daga nan Shehu Tijjani ya fara amsa cewa lalle shi sharifi ne. To a nan in an ce an ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kazatan, babu wani mamaki. Duk da cewa yanzu muna cikin lokacin da wasu suna kokonto, ya za a ce wai Shehu Tijjani radiyallahu anhu aihuwar sama an haife shi hijira tana da shekara 1150 ne bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan yanzu nan ya yi shekara har 46, kaga 1196 kenan ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To suna maki ya za a yi haka ya faru. To wannan duka ya kamata a koma cikin Qur'ani, a koma cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a ga abun a fili yake. Qur'ani ya ce mana wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Allah da kansa ya hana, ya ce kar a ce wa shahidai matattu. Shahidi in dai shahidi ne kana ganin sa a filin yaƙi, ko da an yi gunduwa gunduwa da shi, an masa musula ya mutu, kana gani kai a ganinka, amma Allah ya ce kar ka yadda ka ce masa matacce. Wala taqulu, kar ku faɗa, liman yuqtalu, wanda ake kashe su fi sabilillah wajen ɗaukar addinin Allah, ku ce musu amma ku ce musu matattu. To kamar ana sauraron me za a ce musu, sai Allah ya ba da amsa ya ce bal yadda abun yake ahya'un, rayayyu ne, walakin la tashurun, sai dai ku ne ba ku san irin rayuwar tasu ba. To a nan kenan da aka je cikin suratu Ali Imrana sai aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wala tahsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Shi ce masa aka yi ko zato ma kar ya zata. Mu sauran al'umma ce kar mu faɗa, shi kuma ka ce ko zato kar ya zaci irin waɗannan shahidan wanda ake kashe su a wajen ɗaukar addinin Allah, kar ya zaci cewa matattu ne, rayayyu ne. Kar ma Allah ce inda rabbihim yurzaqun. In kana tunanin an ce mutum yana raye yana buƙatar arziki, to Allah ya ce yana arzukta su daga wajensa. Farihina bima atahumullahu min fadli wa yastabshiruna bil ladzina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Har ma suna cikin murna da abin da Allah ya ba su, har suna bishara wa ma wanda suke baya, suna gaya musu cewa su fa sun samu kaza kaza a wajen Allah, kuma ku riƙe wannan abu. Ma'ana magabatanmu suna gaya mana haka cewa abubuwan nan da suka samu alkhairi ne mai yawa cikin riƙe Tijjaniya, cikin riƙe musulunci, mu ma mu riƙe da kyau. Duk wanda suka tafi kan shahadar nan abin da suke faɗa kenan. To kaga irin waɗannan ayoyin sun tabbatar. Sannan ka koma cikin hadisi, kowane irin littafin hadisi ka ɗauka wanda ya magana akan Isra'i da Mi'raji, za ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama Ya faɗa cewa lokacin da yana kwance a wajen ɗakin Ummu Hani a nan Makka, aka zo aka tada shi, aka ce ya zo, ana kiransa. Aka tafi da shi Baitul Maqdis. Da ya je wajen, ya ce ya ga annabawa har ya yi sallah tare da su. Kuma wata aya Qur'ani ma ta sake tabbatar da magana. Aka saukar da aya a wajen tana cewa was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min duni rahmani alihatan yu'badun. Aka ce masa ka tambayi wanda muka aiko cikin manzanni kafin kai, ka tambaye su mu muka ce abota wani abu ba Allah ba. Har ma manzo Allah ce ai shi ba sai ya tambaya ba. Wannan ayan da yawa malaman tafsiri, Abdullahi bin Abbas yana daga cikin wanda ya ce lalle ta sauka ne a wannan gurin. Wasu sun ce a'a, wai mutanen Yahudawa ne aka ce ya tambaya. A Yahudawan an aiko su ne, su manzanni ne. Man arsalna fa aka ce waɗanda ko man ɗin nan tana magana ne akan ma'anarta, tunda man tana magana akan ko lafazi ko ma'ana. Wani lokaci ta yi magana akan lafazi in kan mutum ɗaya take magana, in ko kan jam'i ne to akan ma'anarta kenan, tana ɗaukan jam'i a ma'anarta. Kaga an ce ya tambayi manzanni ne, kaga wannan da suka ce manzannin nan ana aka saukar, dole maganar su ta fi ƙarfi. To an tabbatar da haka. Sannan a hadisin ma ya faɗi cewa annabawan ma ga yadda suke. Annabi Ibrahim yana kama da shi, Annabi Isa yana da jar fata sosai, Annabi Musa ya fi shi ƙiba, har ya ce annabi Harun sajensa rabi fari ne rabi baƙi ne, duk ya yi ta sifanta su. To kaga wannan idan da ba su aka gani ba, ba za a tsaya ana sifanta su. Inda ruhi ne zalla, ba za a ce ruhi ja ko baƙi ba, ko ba za a ce ruhi yana da gemu ba ko yana da saje. Kaga ya nuna cewa su ɗin ne kenan. Ma'ana Allah yana iya ba su dama a gansu tunda su annabawa ne. Shahidai ma Allah ya faɗi haka, kuma sama da shahidai su suke, tunda akwai siddiƙai ma a sama da shahidai, sannan ake samun annabawa. Qur'ani ya gaya mana man yuti Allah wa rasula ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa zalika al-fadlu min Allah. Duk wanda kaga ya shiga cikin wannan sai dai in falala ne ta bashi, amma manyan annabawa ba da za ka zama kana tare da su sai ta hanyar falala. To wannan irin waɗannan ayoyin su suke tabbatar da irin wannan magana. Idan waliyi ya ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani ya tabbatar ana iya gani, tunda shahidai ma ana iya ganin su. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi shi yana da cikin wanda suka tabbatar da cewa ana ganin shahidi. Lokacin da Ja'far ibn Abi Talib ya aka kashe shi a yaƙin Mu'ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin sahabbai ya ce ɗazun nan ya ga Ja'far a cikin mala'iku. Kasa an cire hannayensa, an cire wannan, cire. Sai tunda an cire, sai Allah ya bashi ma fika-fiki, yana iya tashi sama. Ma'ana yanzu an bashi abin da ya fi ma abin da ya rasa. Ya gan shi cikin mala'iku suna tafiya bayan an kashe shi. Kuma lokacin tun ana filin suna can ana yaƙin, Annabi yana gaya wa sahabbai abin da ke faru. Duk abin da ya faru, kashe sun da aka yi, ya ce za a kashe wani, za a kashe Zaidu, za a kashe wani, duk ya faɗa. Ya karanta musu yadda abin ya faru. Kuma shi ya fara ba da labari cewa ya gan shi bayan an kashe shi. Kaga Annabi ya ba da labari ana iya ganin shahidi kenan. To shi yasa idan aka ce an ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani wali ya ce ya gan shi, babu abun mamaki, babu abun karyatawa. Idan dai mutum hujja yake nema a addini, sai dai in son zuciya ne kawai. Amma in dai hujja yake nema a addini, Qur'ani ya tabbatar haka yana iya faruwa, hadisai sun tabbatar haka yana iya faruwa, kuma waliyai da yawa sun ba da labari kuma an gani din kuma gaskiya ne. Idan dai mutum shi ya zama baya iya wannan, to kawai matsalar a wajensa ce, amma ba a wajen shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa shi tana da hannu kafin ya ce ya gan shi, mutane da yawa sun faɗa. Ga Sayyidina Usman ma an ce shi ya fara ba da labarin cewa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar da za a kashe shi. Ya ce ta windon nan ɗazu ya ga Annabi, ya ce masa yanzu me zai zaɓa a cikin ɗayan abubuwa guda biyu? Ya zaɓi a kawo wani abu a kare shi ne daga waɗannan mutanen, ko kuma zai zo ya sha ruwa a wajensu, yana azumi aka ce a rana. Ya ce shi ya zaɓi ya zo wajensu, shi sa aka kashe shi. Kaga sahabi ne kuma ya tabbatar ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama bayansa. Saboda haka wannan abu a cikin musulunci babu wani abubuwa na ko a ce wani garib ne ko wani abu ne wanda ba a saba da shi ba, abu ne wanda yake sananne a cikin musulunci, an san haka yana faruwa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ana ganin sa, da yawa daga cikin waliyai suna ganin sa. Wani ma duk al'amuransa ma sai Annabi ya ce masa yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Kamar shi Shehu Tijjani radiyallahu anhu, Ce duk abubuwansa annabi ne ke gaya masa. Ga Sidi Abdulkadir ma yana faɗa lokacin da bai yi aure ba, manzo Allah ne gaya masa, ya ce ya ba zai aure ba ne har yanzu, ya ce kaza. Har ya tashi wata ran ya gaya masa, ya ce me yasa baya fitowa ya yi magana a cikin, ya ce ai yana jin tsoron manyan malaman Baghdad ɗin nan. Sai annabi ya masa tofi a bakinsa, sai ya zama shi kenan, sai ya zama yana iya magana shi. Waɗannan suna nan da yawa wanda suka samu abu wajen annabi sallallahu alaihi wasallam ba za su ƙirgu ba. Saboda haka inda mutum hujja yake nema addini, abun yana faruwa gaskiya ne. Na'am.
نعم.
Wa'azinan nabi.
وأذن النبي للشيخ بأن يلقن الأنام ورده الحسن، وهو صلاتنا على المختار خير الأنام مع الاستغفار.
Na'am. Na'am.
ثم برأس القرن تمم له أحسن تتميم بذكر الهيللة.
Na'am.
فلاحت أنوار الهدى عليه وبانت أسرار الردى لديه.
Na'am.
وفاق في الخيرات كل عارف لغرفه من منبع المعارف. نعم.
Na'am. To wa'azinan nabiyyu lisheki, annabi sallallahu alaihi wasallam sai izini wa Shehu Tijjani radiyallahu anhu bi an yulqina al-anama, ya laƙana wa ainihin dukkan halitta wirdahul hasan, wannan wirdi nasa wanda yake kyakkyawa. Wirdi ne na annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Shi Shehu Tijjani shi jagora ne a ciki.
نعم. نعم.
Shi yasa duk wanda yake jayayya da wannan to bai san yana jayayya da annabi ba ne, sai an je lahira zai ga ashe da annabi yake. Kamar yadda shi Ibrahim yake cewa wanda suke jayayya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama to in sun je lahira za su ga ashe yanzu kam da Allah suke, saboda shi manzo Allah komai ce masa ake yayi kaza, ya faɗi kaza.
نعم.
Zaka ji an ce kul kaza, kul kaza, kul kaza. Shi yasa shi yake cewa fa ya wai haman amsa Muhammadu hasmahu ga dayumi ashril insi wal jinni wal wahshi. Yace duk wanda ya zama yana jayayya da manzo Allah to wannan ya halaka, ba zai gane haka ba sai ranar da za a tara dukkan halitta, a nan zai gane cewa to lalle yana jayayya ne da lamarin Allah ke. To shi Tijjani radiyallahu anhu wannan wirdin annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya bashi.
نعم.
Wirdin shine wa salatuna ala al-muhtari khairil anami ma al-istighfari. An bashi salati ne bisa zababbe annabi sallallahu alaihi wasallam fiye halitta tare da istighfari, shine abin da aka bashi. Dan sai da aka yi shekara wajen 4 sannan aka cikata masa da hailala.
نعم.
Shi yasa ya ce summa, daman summa yakan zo ya nuna ɗan jinkiri bitaraki a larabci, ba yanzu yanzu ba sai daga ɗan baya kaɗan aka yi kaza.
نعم. نعم.
To bayan wajen shekara 4 sai aka cikita masa da hailala. An ce a lokacin saboda shi Sheikh Muhammad ibn Abdulkarim As-Sammani ɗin nan shine gausin zamani a lokacin, kuma yana raye, mutumin Madina wanda Shehu Tijjani har ya je gurinsa kamar yadda muka faɗa a karatunmu na wancan karo cewa Shehu Tijjani ya je gurinsa har ma ya nemi Shehu ya tsaya ya yi tarbiyya a wajensa.
نعم.
Shehu da ya karɓi takardun ma ya mayar masa, ya ce ai ya ga mutanen garin za su tafi, ya tafi. To da yake wannan yana kan kujeran gausiya, ita ce ta halifancin annabi sallallahu alaihi wasallam.
نعم.
To sai da aka bari sai da ya rasu, shekara 4 nan da ta cika, ƙarni ya cika, shi wannan ya rasu, to sai aka cika Shehu Tijjani wannan, sai zamana to yanzu an bashi ɗariƙarsa ta cika kuma ya hau wannan muƙamin gausiya ɗin.
نعم.
Shine summa birasil qarni lahu tammama hasana tarmimin bi zikril hailala.
نعم. نعم.
To akan ƙarni ɗin da ya cika shekara 100 sai aka cika masa bisa kyakkyawan cikawa, shine aka bashi da hailala, faɗin la ilaha illallah. To falahat anwarul huda alaihi wa bana asrarul rida ladaihi. To daga nan ne anwarul huda, hasaken nan na shari'a, falahar sai suka bayyana alaihi gare shi, kuma asrarul rida, asiran nan na yadda, ita ma sai ta bayyana ladaihi nan gare shi.
نعم. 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 نعم.
Mana ya hau muƙaminsa na cewa shine gausin zamani, mana shine shugaban waliyai duka, shi yake halifancin annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu ne wanda kullum ba a rasa shi. Kullum za ka samu akwai wanda yake halifa na annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ka samu wanda yake kan kujeran sayyidina Abubakar, akwai wani akan kujeran Sayyidina Umar, wani Sayyidina Usman, haka. In an gama waɗannan akwai kuma wannan ashiratul mubashirin su ma akwai.
نعم.
In an gama a zo mutum 313 na mutanen Badar, kullum su ma akwai.
نعم.
Kullum a duniya akwai su, ba a rasa su. In wannan sun tafi za a naɗa wannan, in wannan sun tafi za a naɗa wannan. To wannan abun kullum yana nan. To shi yasa da wancan waliyin ya rasu sai aka cika shi Tijjani, sai zamana ya hau wannan muƙami ɗin. Wa faqa fil khairati kullu arifi li garfihi min munba'il ma'arif. Shi lamarin waliyai wani abu ne wanda yake boyayye, kamar dai da kasan harka ne na asiri, harka ne na SS, wanda abu ne a ɓoye, in ba kana cikin su ba za ka san lamarin su.
In ka zo wurin su ma kai ba ne ba za su yarda da kai ba. In kuma kaga sun yarda da kai, to suna so za su yi convert ɗin kai, kai ma ka dawo cikin su. Amma in ba haka ba, za su yarda, za su kore ka. Ko da ka je interview aka ga wani hali da bai musu ba, to za su ɗauke ka ba. In ko suka ɗauke ka, to shikenan, kai ma yanzu ka dawo cikin su, sai ka zama kana sanin abubuwan da suka sani. Duk abubuwa ne wanda ana yin sa ne a ɓoye. To haka lamarin walittaka ma abubuwa ne wanda suke a ɓoye, amma wanda suka sani duk suna ganin abin da ke faruwa. Kamar yadda aka gaya mana a karatun baya, shi Tijjani da lokacin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira shi, ya gayyace shi, aka je aka ba shi mukami a filin Arfa ɗin nan, da shi da aka ce ya zo da Sayyidina Ali Harazimi. An ce kawai daga nan taku ɗaya biyu suka yi, kawai sai ga su a wajen. Kuma haka ɗin ne ya faru, duk ga manyan waliyai suna tare, aka naɗa shi Tijjani, aka ba shi mukamin da aka ba shi. To duk abin da ake cikin harkan walittaka, manyan annabawa da manzanni da manyan waliyai duka suna sanin abin da ke faruwa. Shi yasa su sun san junansu. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu yana faɗa cewa wata rana ya zo ba shi da lafiya a ainihin Makka, har ma Kadiru ya zo yana ce masa zai ba shi addu'a kaza saboda ya samu sauƙi. Sai ya ce masa, a ka bar da Shehu Tijjani, ana Shehu Tijjani ya ishe shi. Kasan Kadiru shi ma yana nan har yanzu, yana nan ko ina kuma yana zirga-zirga. Akwai wanda za ka ga yana suna karɓar ma asrar a wajen sai kan ba su. Akwai wani bawan Allah a Kano ya taɓa gaya min, ya ce ai akwai wani abokinsa Kadiru yana ba shi abubuwa da yawa, har kan yakan zo ma ya nuna masa. Kuma haka ɗin ne har gobe har jibi. To abubuwan waliyai ɗin abu ne wanda yake a ɓoye. Masu surutu suna ƙaryata nan su ba san komai ba ne cikin sha'anin addini. Su ɗan ishiru kawai suka sani a addini. Ka san addini yana da kushiru, yana da ƙwaya, yana da ƙwayar ƙwaya, akwai lubbu, akwai lubbun lubbu. To in kawai bawon ka sani, ba za ka san komai abin da ake ciki. Dole sai wanda yake ya san can cikin nan ne zai san abubuwan da suke tafiya. Shi yasa harkan waliyan nan harka ce wacce take akan maqamul ihsan suke magana. Shi makamai na musulunci kamar da aka sani guda uku ne: akwai Islam, akwai iman, akwai ihsan. Shi Islam magana ne ka faɗi cewa la ilaha illallah da baki ka yarda, shikenan. To shi kuma iman ka san wannan fa'alam annahu la ilaha illallah, al-ilmu ne bi la ilaha illallah, ka san da gaske eh lalle la ilaha illallah. Shi kuma ihsan aljaryan ne fi muktada la ilaha illallah. Shi kawai gudanar da lamari akan haƙiƙanin la ilaha illallah, ma'ana ka zama kana tafiya akan wannan. Shi wancan ka faɗa ne, nan kuma iman ka yadda eh ilimi ne, ka san la ilaha illallah. Yanzu nan kuma gudanar da la ilaha illallah shine isa. To wannan matsayin shine yawanci waliyai suke. Shi yasa idan mutum yana wancan na farkon bai san na biyu ma balle ya san na uku. To shi yasa yawanci zaka ga ba sa fahimtar abin da yawanci waliyai suke faɗa, sai ga mutanen da dama suna kusa da gaba ne. Su da sun shiga musulunci ne sabin shiga. Shi yasa wasu Laraba da suka zo suka ce su mu'mine ne, aka ce a kar ku sauri, ku dan jira. Ko aka ce ku jira. Qalat al-arabu amanna, ku ce qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Diga zuwan ku kawai ku ce ku mu'mine ne, a ai abun ba sauƙi ba ne. Kun ɗauka abun sauƙi ne? Ku ce da yanzu kun miƙa wuya, kun sallama. In kuka yi haƙuri kuka zauna a hankali, in Allah ya yi ba ku nasara sai ku zama mu'minan. Wataƙila ma ku zama musinai. To amma ba daga zuwa ba ne kawai sai ka zama musini, a dole sai an yi ta aiki. To waɗannan waliyan kowa ba in zaka ji an yi maganarsa, zaka ji an ce ya yi kaza, ya yi kaza, ba dare ɗaya fa ya zama abin da ya zama. Yanzu gashi muna karanta tarihin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Ya tashi dai tun shekara 7 ya haddace Qur'ani, shekara 21 ya zama babban malami. Amma a wannan shekarun ya samu wannan abu, gashi sai da ya kai shekara 46 a duniya sannan ya samu wannan. Ya shiga nan, ya shiga nan, ya je nan, tare da cewa yana da sirri da yawa, amma duk da haka sai da ya ta wannan zirga-zirga. Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya bashi komai, amma an gaya mana cewa shekara nawa yana zuwa kogon Hira, watanni nawa ya je ya shiga, ya zauna, ya yi ibada, in guzurinsa ya ƙare ya dawo, ya sake ɗauka ya koma. Kuma in ka je ma ka ga gurin, kullum ina faɗa na ce ai kawai a daina cewa kogon Hira, a ce dutsen Hira. Abu ne sama can fa, ai ba kogo, in kogo ne kamar kawai nan ka zo ka shiga kawai haka. Ai ba sauƙi ba ne. Mutane da yawa za su je akan suna su shiga, amma ba kowa ke shiga. Za ku je ku da yawa, amma da yawa za su ce kai sun haƙura, saboda dutse ne. A yanzu tare da cewa ma an yi matakala yadda za ka ɗan taka ka tafi, amma da ya ake shiga wajen, da ya ake hawa. Amma a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yaya yake shiga wannan gurin? Su yi wannan, su yi wannan, su yi wannan, tare da cewa shi annabin Allah ne, manzan Allah ne, duk abin da Allah ya bashi na yana nan tare da shi. To amma lokacin bayyana shi in bai yi ba, dole sai an yi wannan zirga-zirga. Saboda haka shi yasa waliyan nan ba haka kawai mutane ne suka ga dama suka ce sun naɗa mutane ba. Kawai a taro a duniya ce akwai wani wane mun ce shine Shehu Tijjani, shine kaza. Haka aka yi ba zai yi ba ai. Laraba suna cewa wannan su akyasu min an yamdahu rajulan min gairi an yajidu asara isani. Ai mutane ba za su taru su ce kai wani ba ne, a sai sun kwankwasa tukun sun ga eh kai wani ne, sannan sai a faɗa. Ga irin zirga-zirga da yi, ya je nan gashi na ta karanta mana, ya je Misira, ya je ina, ya je Tilmisan, ya je Sahara, ya je Abi Sambo, ya je Shallala, ya je Tuwati, ya je ina. Duka ba duk inda ya ji labarin wani babban wali sai ya je ce yana so ya bashi asiri kaza. Akwai wani gurin da in ya je ma sai ya ɗauki dukiya ma ya bayar a bashi. Saboda kamar da ake faɗa, ita albarakatu tushtara, ita albarka sayanta ake. In ka zauna kawai ba za ka same ta ba, dole sai ka ba da wani abu na dukiya. Wata rana shi Abdullahi ya zo ɗan shi Ibrahim Jalal anhu a Madina na Sharfatai, shi da ya tattaro hadiyan sai kawo, sai ce to kowa ya je kawo ne. Ya ce saboda ita albarakatu tushtara, ita albarka sai ake, ba za ka taɓa samun ta da sauƙi ba, dole sai ka ba da wani abu. In ka zauna ka ce kana wayo, ba za ka samu komai ba. To shi yasa waɗannan waliyan sun sha wahala, sun yi abubuwa da yawa kafin su zama yadda suka zama ɗin. Saboda haka kuma bayan sun zama, to ba wanda ya sai hana ce ba haka ba. Duk surutun da zai kawai surutu ne, kawai zai sha wahala ne na banza, amma ba zai iya hana komai ba. Tunda ai an gani shekarun baya da wasu suka zo suka yi ta ƙoƙarin cewa suka ce sun ba wa ɗariƙar Tijjaniya wata 6 ko? Wata 6 suka ce sun bayar a nan Gombe, kawai an gama da ita. Aka ce wata rana Modibo sun je gona sun dawo, sai ce an ce wata 6 ko akwai wani ma wanda ya faɗi haka. Ya ce to gashi an ce ya mutu, za mu yi wazifa kuma yanzu. Shi ya tafi kuma za a yi wanda ya faɗa. Ya ce za a yi wazifa kuma za a ci gaba da yi. Lokacin da Shehu Tijjani Usman Zangon Bare Bari ya rasu, nan ma an ce maƙiya ɗariƙa suka yi ta cewa shi kenan yanzu kan daman wannan shi ne yake kaza. Suka yi ta wai yanzu suna ga ɗariƙa ta ƙare. Shehu Ibrahim da ya zo zai yi ta'aziyansa, aka gaya masa, sai ya ce to lallai a gaya musu ai ɗariƙan nan ta Allah ne. Shehu Ibrahim Tijjani ya tafi, ya ce ni ma zan tafi kuma za a ci gaba da yi. Ba wanda zai tare. Ta dumu wata buƙaɗin da aka faɗa ɗin a haka dole za ta zauna, ba mai iya hanawa saboda abun na Allah ne. Balle da izini manzo Allah ne ya bayar ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Allah ya bashi wannan addini shi ya ba da ita. Wasu abin da yake damun su, wasu suna ga ya za a ce wai abu na addini, eh, a ce izini. Bayan haka ma kuma wai a ce wai bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama wani ya kawo wani abu ya ce addini a yi shi. Ma'ana ai Annabi tun da ya riga ya gama komai. An ce alyawma akmaltu lakum dinakum ko wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Su wannan ayan ne take kange su, ita ta musu hijabi. To ai wannan ayan tana magana akan shari'a. Shari'a ta gama cika, komai ya cika. Ba wanda zai zo ya ce maka yanzu da hukuncin da aka ce idan mutum ya yi zina a masa bulala 100, ya ce yanzu an ƙara ya zama 110 ko an rage. Akwai wanda zai haka? Babu. Ko jefewa ya ce yanzu ba a jefewa kaza za, akwai wanda ya sai haka? Babu. Ai shari'a ta riga ta cika. Amma su waliyan abin da suke kawo shine basha'i. Qur'ani ya gaya mana, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Suna da bushra a nan duniya, suna da shi a lahira. To ai na duniya shine irin wannan ne. A duniya wali ya ce maka kaza, ɗazun nan ina zaune an ce min kaza, saboda haka karanta kaza, kuma sai ya faru. Bushra ɗin kenan. Akwai wani wali na san shi a Kano, yana zaune sai aka ce masa yana son kuɗi, sai ce eh. Aka ce to ya karanta wallahu ghalib ala kafa kaza. Yace kuma duk lokacin da ya karanta kawai yana zaune sai ya ga wani ya kawo masa. Lokacin zai gina gidansa yana neman ya zai, sai kawai sai wani ya kawo masa. Da haka har ya gina gidansa. Hatifi ya ji, mutane da yawa suna jin hatifi. Kuma na san shi da yawa, masu da yawa cikin kunna sun san shi. Yakan faru mutum ya karɓi abu daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah ya ce wa alamna min ladunna ilma ago ya ba wa Kadiru ilmi daga wajensa. To ai ba iya Kadiru ba, har yanzu, har gobe, har jibi, kullum yana ba da ilmi daga wajensa. Wanda bai da hanyar samu shi kenan ya je ya zauna. Amma mun yadda ana samu, saboda haka mun yadda kuma muna so mu samu ne. Wanda ya ce babu, to kawai zai zauna a babu. Amma abun gaskiya ne, harkan waliyan nan gaskiya ne.
Sun faɗi abubuwa da yawa kuma abun an ga ya faru kamar yadda suka faɗa. To wannan Shehu Tijjani radiyallahu anhu an masa wannan izini, an cika masa hailalan nan, ma'ana ɗariƙa ta cika kenan, istighfari da salati da la ilaha illallah shikenan ta cika, sai zikirin juma'a, sai kuma lazimi da ake yi, sai kuma wazifa ma'ana da aka bashi na jauhara, wanda shi ma salati ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da dama ya ba da abu kuma ya zama ya bayu. Wanda suke mamakin haka ba zai yiwu ba, to ya kamata su gane bashair da aka ce za a ba waliyai irin wannan ne, amma ba wai shari'a suke zuwa da shi ba, ba wanda zai zo da wata shari'a, amma dai don bushira mutum ya samu ya zo ya faɗa ya ce an ce a karanta kaza kuma abun ya tabbata, wannan yana yiwuwa kuma shi ɗin ne. Kuma ga salatul Fatima wanda shi Muhammadu Bakari radiyallahu anhu ya roƙi Allah ne shekara wajen 30 yana ta aiki a nan a haramin Makka, ya ce shi abin da yake so Allah ya bashi salatin da ya tattare dukkan sirrin sauran salatin, ma'ana salatin ya zama wanda ya fi kowanne, shi ne kawai sai aka bashi salatul fati. To su a wajen wasu mamakin su, wai me yasa in haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam wai da ya ba wa sahabbai? To ai su sahabbai sun samu abubuwa da yawa, kuma al'ummar nan Allah ya riga ya kasa ta, kowa ya aje abin da za a bashi. Amma kuma in an lura ma Sayyidina Ali yana yin salati irin salatul fati. Akwai ka duba Nahjul Balaga, za ga kalmomin irin na salatul fati wajen nasirul haqqi bil haqq, shi yana cewa mu'linul haqqi bil haqq. Kaga duk abin yana tafiya. Saboda haka kuma tun da dai Sayyidina Ali sun yi wani salati wanda ba Ibrahimi ba, ai salati da yawa ana iya yin sa. Akwai ma wani bawan Allah ma wanda ya zo wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka ga ya kawo shi, ya aje shi tsakaninsa da Sayyidina Abubakar. Tsakaninsa da Sayyidina Abubakar bai ce mutumin ya zauna a waje. Aka ce ya Rasulullah, ya ce ai yana min wani salati. Ya faɗi wani salati. Ba fa Ibrahimi ba ne. To kaga ashe akwai salatai da yawa kenan tun wancan lokacin. To amma yanzu wai in kai magana su ce maka a'a, wai in za ka yi salati ka yi Ibrahimi. Shi kuma zala bai taƙaita wannan ba, bai ce sai wannan ba. Wannan kawai ya ba da kaman hanya ne, kaman sample ne haka, ku yi kaman irin wannan. To in kana so ka yi salati wa Annabi wanda ya fi wannan fa, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya fi Annabi Ibrahim. To in ka ce dole ba za ka yi ba ya kenan, dole kullum ka tsaya ka aje shi a matsayin Annabi Ibrahim kenan. Kaga ba a kyauta ba. Ya kamata duk salatin da aka samu a yi su. Gaskiya ne, daga Allah ne, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga kuma salihan bayin Allah. Saboda haka lamarin waliyan nan gaskiya ne. Na'am. Wafaqa?
نعم. وفاد بالعلم اللدني ولا أتى لشاب كنة إذ حملا.
Na'am. Na'am.
كم آية فسرها يوما بما فسره عنه شاء من تقدما.
Na'am.
وكم حديث غامض معناه بينه حتى بدا سناه.
Na'am.
وكم لهذا الشيخ من عبارة حل بها المستشكل الإشارة، فجعل الناس من الأقطار يأتونه محبة الأسرار. نعم.
Na'am. To shi radiyallahu anhu wafaqa fil khairati kullu arif, sai zama fifici dukkan arifi a cikin alkhairai, saboda ligarfihi, saboda yana kamfatowa min manba'il ma'arifi, daga maɓuɓɓukan nan na ma'arifa. Tunda yana karɓa a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to dole zai zama yana sama da kowane irin arifi. Wa fada bil ilmi ladunni wala atali shi bi kunnati ishamala, sai zama yana kwaranyawa da ilimi wanda yake ladunni, wanda muka faɗa ɗazun nan cewa wa allamnahu min ladunna ilma. Allah yana kora mutum ilimi daga wajensa. To irin wannan ilimi sai zama na wannan ilimin ba wai ilimi ne irin shi yana kawo shi wanda yake lishibi kunnatin ba. An ce shibu kamar hanya tsakanin dutse da dutse, kamar a ce burtali haka. Ya ce to na Shehu ba haka ba ne, a'a shi nasa a mai faɗi ne, saboda haka ya wuce ma a faɗi wannan. Shi yasa ce wala a tali shibi kunnatin isama, ba za a ce wai lokacin da yake kwaranyo shi kamar na shi'ibi ba ne, a'a shi ilimi ne wanda yake mai yawa fiye da wannan. Kam ayatin fassaraha yawman bima fassara anhu sha'u man taqaddama. Yace kam da yawa ayatin aya fassaraha Shehu ya fassara ta yawan ga wani yini bima fassara anhu sha'u man taqaddama, wanda sha'u man taqaddama fassara anhu, fagen wanda suka gabata sun takaita daga fassara irin wannan fassara, tunda shi yana samun madadi daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, to dole fassaransa zai zama daban. Daman kowane irin aya gwargwadon madadinka da irin fatayin, gwargwadon yadda za ka fahimce ta, gwargwadon yadda za ka fassara ta. Kamar yadda Sayyidina Ali ya faɗa cewa idan da zai fassara Fatiha, ya ce takaddun da za a tara na fassaran Fatiha sai an ɗora raƙumai kamar guda bakwai.
Kowa gwargwadon abin da ya samu, gwargwadon abin da zai faɗa. Ya ce wa kam hadisi na gamidin ma'anahu bayyana wa ta ba da suna. Wa kam da yawa hadisin hadisi ghamidin ma'anahu wanda ma'anarsa ta ɓuya, malaman hadisi sun gagara gane me ake nufi, amma shi Tijjani bayyana ya bayyana shi hatta ba da sanahu, har dai ɗaukakan wani hadisin ko haskensa ya bayyana da shi ya faɗe shi. Wa kam li haza shaykhi min ibara halla biha mustashkilul ishara. Wa kam da yawa ma ga wannan shehi ainihin fassarori da yawa wanda take mai rikitarwa, amma sai ga yayi ishara kawai sai kaga an gane ta. Ma'ana wasu abubuwa da yawa wanda ba a iya ganewa, amma shi sai kaga ya bayyana su. Na'am. Faja'ala an-nasu min al-aqdari yatuna mahabbatal asrar. To daga nan ne fa mutane suka ji labarinsa, sai mutane suka kasance daga nahiyoyi da yawa ya tuno suna zuwa masa saboda san asrar da yake wajensa. Mana suna zuwa suna ta karɓa. Min akizin ɗariƙa wasu.
نعم. من آكز طريقه السنية وناظر باجته السنية تراه مثل الكعبة المشرفة يوم الطواف أو كمثل عرفة يعشو إلى أنواره السعيد وأنه يعشو الجاهل المريد وكلما أتاه هب هاجي يجده كسيب السجاج. نعم.
Na shi radiyallahu anhu ya zama da mutane suna ta zuwa. A cikin mutanen akwai min akizin ɗariƙa husunniya, wani in ya zo zai karɓi ɗariƙar sa ne wanda ya ji an ce yana bayarwa. Wani kuma wa nazirin ba ta husunniya, wani kuma zai zo ne ya kalli kyakkyawan fuskarsa saboda kurjinin sannan ya zo kawai ya gan shi. Sai ya zama tarahu misal ka'batil musharrafa yawm dawafi aw kamisli Arafa. Sai shi Tijjani ya zama yadda kasan Ka'aba madaukakiya yawan dawafi, lokacin dawafi, ko kuma kaman dai Arafa, yadda ake taruwa a Ka'aba ko yadda ake taruwa a filin Arafa, sai zama kaman haka. Ana mutane suna ta zuwa, suna ta zuwa saboda sun ji labarinsa. Wani bawan Allah ne da ke da baiwa da yawa, har ma yana da ɗariƙa ma wanda annabi ya bashi yakan bayar. Wani in ya zo sai ce a bashi ɗariƙa, wani kuma yana neman ya bashi wani asrar ko ya bashi wani abu. Haka ake ta zuwa masa kamar yadda ake zuwa waɗannan gurare. Ya shu ila anwarihi sa'idu wa anhu ya shu jahilul murid. Yace to as-sa'idu, wanda yake sa'idi, ma'ana wanda Allah ya bashi dacewa cewa zai samu sa'ada a lahira, to wannan zaka yana karkata zuwa ga hasaken Shehu Tijjani, sai ya zo kawai wajensa, Allah ne ya riga ya koro shi. To wanda kuma jahilul muridu ne, shi kuma ya ashu anhu, idan daman shi jahili ne kuma mai tsaurin kai ne, marid ma'ana, to sai ga ya kauce ga wurin Shehu Tijjani, sai ga ba zai zo ba saboda daman sa'i na sa'ada din bai koro shi ba. Daman Shehu Tijjani ya ce akwai sa'i na sa'ada, wani mai korowa na sa'ada yakan koro mutane zuwa gare mu, wanda kuma ba su da wannan rabon to ana kore su ga barin mu. To haka din ne sai zama ana ta zuwa, wanda suke da rabo suka yi ta zuwa, kamar da muka faɗa irin su Sheikh Ibn al-Mushiri, Muhammad bin Muhammad Ibn al-Mushiri, irin su Sheikh Aliyu Harazimi da sauransu, duk sun zo sun yi ta ƙaruwa da shi da sauran wanda suka zo wajen sa radiyallahu anhu. Wa kullama atahu ibn Hadi yajidu kasaybil sajjaji. Yace to duk wanda ya zo masa in dai yana son wata buƙata, to zai samu buƙata, zai samu kaman dai kaman irin andararo ne wanda yake zubar da ruwa. Ma'ana duk abin da kake nema ka zo wajensa sai ka same shi, gashi nan a kwaranye. Kalisa isani.
نعم. كالس إيسان ومهد الرحمة أكرم ربنا به ذي الأمة. ثم إلى فاس مدينة الفكر زان في عام 13 وزينت بباجة التجاني في العام سادس الربيع الثاني. وبعد ذا بناوي شهرين أمر تلميذه الرضا علي الأبر بجمعه جواهر المعاني عن إذن سيد بني أدناني. نعم.
Na'am. To Shehu radiyallahu anhu, summa ila fasi madinatin kalisa isani wa madar rahma, sai zamana shi mai ikilasi ne cikin kyautayi, ma'ana kyakkyawan kyautayi aka bashi da kuma tsantsar rahama Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ubangiji ya girmama wannan al'umma da shi, duk wanda ya zo sai zama yana samun abin da yake nema. To daga nan ne summa ila fasi madinatul fakar zana fi ami salasatin ashar. To hijira tana da shekara 213. To A nan Shehu Tijjani radiyallahu anhu sai ya koma zuwa ga Fas, ma'ana ya bar Abu Samgun ya koma Fas. Lokaci yana da shekara 63, saura shekara 17 ya rasu kenan, sai ya tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yana shekara 63 ya rasu, shi kuma a lokacin sai ya kaura ne ma ya koma Fas. Sai da shekara 17 ya kai shekara 80 sannan ya yi wafati. To sai ya tafi ya koma wannan gurin a Fas ne inda ya je ya zauna ya kafa ainihin masallacinsa da zawiyarsa, wanda a nan ma yake kwance yanzu kabarin sai yake radiyallahu anhu. Wuzuyi na bi fata Tijjani fil ami sadisi rabi'i sani. To a cikin wannan shekara ta ainihin shida cikin rabi'u sani aka ainihin ƙawata shi wannan Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ma'ana da samun sauran abubuwa na assasa wannan zawiya tasa wanda ya kafa a nan Fas a wannan shekara ɗin bayan ya koma. Na'am. Alhamdulillah, za mu tsaya nan insha Allah.
Na?
Na?
A'a, a kusa.
Tara ta wuce.
Da yawa ya sa alama ta.
Eh, ina ganin za mu iya kwana.
Na. Zuyi na bi ba da Tijjani.
Ko mu ƙarisa maganan Jawahirul Ma'ani sai mu kwana insha Allah.
Na.
Ko ba da zabi na yi share ne amma na tilmiza rida Ali al-Akbar na
Na. Jawahir.
Na.
Sayyidu Bani Adnan.
Na ko ba da za bayan haka din da misali kamar wata 2 nan ne yayi umarni wa almajirinsa Sayyidi Ali Harazimi bi jami'i Jawahirul Ma'ani, ce masa ya tara Jawahirul Ma'ani. Kamar da muka faɗa ɗazu, da lokacin da maganganu ne wanda Shehu Tijjani yake, shi Aliyu Harazimi sai ya tattara a guri ɗaya. To Shehu Tijjani bai bashi izini ba a lokacin, sai ya mara faɗa ya ce me yasa ya tara. Wani kauli ma aka ce har ya karɓa ya yaga takardu. To daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa izini Shehu Tijjani akan a tara. To shine sai ya bashi izini a tara. Shine a nan sai ya ce bi jami'i Jawahirul Ma'ani an izni sayyidi bani Adnan. Aka tara wannan da izinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan Adnan. Sallallahu alaihi munzilul Qur'ani wal ali was sabi madal azmani. Allah ya salati gare shi wanda ya saukar da Qur'ani tare da alayensa da sahabbai matuƙar lokaci. Sai ya ce to alaikum ma'ashiral ahbabi ma ishtum dara bi zal kitabi. Shi yana ba da shawara ya ce to ku masoya ina gaya muku matuƙar kun rayu ku riƙe wannan littafi na Jawahirul Ma'ani, saboda an izini a jam'u wa amruhu wa qadrul imama haqqa qadri. Da izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tara shi, kuma Shehu ya girmama lamarinsa, mana lamarinsa yana da girma. Wa man yudalihu bi insafin yara khilal shaykh laysa fil wara laysa fi zalika inni shakku khaliqi wa laysa fi ya. Yace duk wanda ya duba littafin da insafi, ma'ana da adalci. In mutum ya duba ba adalci ne za a samu matsala, sai ce ai ya ga an ce salatul fati ta fi Qur'ani in ba adalci. Amma yana da adalci ba zai ga wannan maganan ba, saboda abin da aka faɗa an yi maganar salatul fati tana da falala saboda salati ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma a cikin littafin a wannan gurin ma Shehu Tijjani ya yi magana saboda ya san masu irin wannan, sai ce ba fa yana nufin daraja a ce wani abu ya kai Qur'ani daraja ba, ya ce a'a. Ya ce in daraja ake magana kalma ɗaya harafi ɗaya na Qur'ani ba abin da yake daidai da shi a cikin littafin kuma a wannan gurin. To amma in ba insaf sai kaga mutum ba zai faɗi wancan ba, sai ya ta surutu.
Ba zai maganan falalan ba sai ya ce
Eh, kuma ba zai magana ma darajar Qur'ani da ya faɗa ba. Ya ce Qur'ani ana maganar daraja babu wani abu wanda ya kai shi, ba za a taɓa haɗa shi ba a ce wani harafi a ya ce shi wancan abin da yake faɗa yana magana akan salati. Kuma ya kasa mutanen ne masu karatun Qur'ani. Ya ce masu karatun Qur'ani mutum kamar hawa huɗu ne. Akwai wanda yana karatun Qur'ani kuma za ka yana ta yin sabo. Akwai kuma wanda yana karatun Qur'ani to bai cika saɓon ba amma dai bai san ma'anar Qur'ani ba. Ya ce na uku wanda yana karatun Qur'ani amma ya san abin da Qur'ani yake faɗa. Ya ce na huɗu kuma shi yana karatun Qur'ani ya san ma'anar, sannan shi yana yi ma baya ɗauka ma shi yake ji yake abun yana tahowa ne kawai kamar lokacin ake saukar da shi. To Shehu Tijjani ya kasa abu mutane masu karatu kashi huɗu. To sai ya ce shi wancan na ƙasa wanda yana yi kuma yana yawan sabo, sai ce masa to ya riƙe salati ya fi masa, saboda zai zo ya yi maganan ƙarya kuma yana ƙarya. Qur'ani zai ce la'anatullahi alal kazibi, kaga sai abun ya bi ta kansa, ko yana zina ko wani abu ne. To sai ce masa to abun da ya fi masa ya riƙe salati.
Kuma ga makalla nan ma mafhumul kalam ɗin shine ba wai shehun ya ce masa ya bar Qur'ani ba ne.
Yawwa.
Yana karatun Qur'ani amma ya haɗa da salati.
Eh.
Amma ba ce cikin magana.
Ma'ana ba A bari duka ba.
Ba cewa aka yi a bar Qur'ani ba.
Eh, kuma an kakkasa mutane, har ma ya ce to ai wanda yake wancan mataki na sama kam a shi kan yarke Qur'ani. Kaga shi an faɗi wannan saboda an nuna maka cewa shi ai babban mataki yake, wanda shi yana karantawa ne kuma yana jin abin ma kawai yanzu kamar ake saukar da shi. Da sauran ukun nan duka, na ƙasan nan ne kawai ce masa gwara ya yawaita salati, amma shi ma ba a ce ya bari ba.
Na'am.
Ba a ce ya bari ba, tunda ai shari'a ne, dole za a karanta Qur'ani. Amma misali ya yawaita salati, saboda shi salati falala ne, in kai ba a ce da sharaɗi kaza za a karɓa ba, kuma ba a ce kana salatin yana la'antar ka ba, shi ba a faɗi haka ba. To shi yasa ya faɗi wannan. To yayi maganganu ne ga sunan a fili, to amma in mutum bai duba da insafi ba kamar yadda wannan ya faɗa.
Na'am.
Bi insafi, duk wanda ya dubi littafin da adalci, shine insaf, to zai tabbatar khilal sheki laysa fil wara, zai ga a kai a cikin harkan waliyai ba za a samu irin Shehu Tijjani ba.
Na'am.
Da ya ce fil wara ba yana nufin cikin kowa da komai har da annaba ba, a'a, yana nufin cikin waliyai. Kullum suna magana, suna akwai abin da suke nufi, suna nuna ga abin da suke nufi. To ya ce walaysa fi zalika indi shakkun wa khaliqi walaysa fi. Yace to shi babu kokonto a wajensa a cikin wannan magana, kuma ya rantse da Ubangiji wanda ya halicce shi, kuma ya ce babu wani kokonto ne, ma'ana kuma babu ƙarya, babu ifku, duk abin da aka faɗa ɗin gaskiya ne. Saboda haka littafin Jawahirul Ma'ani idan malami wanda yake mataki na ɗaya ɗauke shi, dole zai samu matsala.
Dole sai
Kullum kamar da shi ɗaure ke faɗa ɗin nan, littafi ne na malaman malaman malamai, ma'ana wanda yake hawa na ukun nan ne kana muƙamul ihsan, amma in ba haka ba ba za ka gane abu, saboda maganan waliyi ba a gane. Kuma ga Ƙur'ani ma sukan ce wai to ai me yasa muke cewa littafin mu kar a karanta, mun san kenan saboda akwai abubuwan da ba haka ba ne. To ka ce mishi Ƙur'ani ma akwai abubuwan da ba a gane a Ƙur'ani, ga su abubuwa da yawa. Misali zaka ji ana haɗe da mirai, wa ma naqamu illa an agnahumullahu wa rasuluhu, sai ka ji Allah ce min fadlihi. Yanzu ya zaka ka gane irin wannan? Ko ya ce wallahu wa rasuluhu ahqqu an yurduhu, bai ce an yurduhu ma ba. Ya zaka ka gane irin wannan? Ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wal rasuli, sai ce iza da'akum, bai ce da ayakum ko da awakum. Irin waɗannan su ma ya zaka ka gane su filla filla? Dole sai an ja ka ce ka yi haƙuri da sannu ka ɗan jira to kai ta ce ma ka yawaita salati, ka yawaita kaza, wataƙila har ka gane. Amma Ƙur'ani ne fa, ba wai littafin Jawahirul Ma'ani ne kawai ba a ganewa ba. Ƙur'ani ma abubuwa da yawa ba a gane, amma dole za a bar shi saboda an san gaskiya ne. To haka babban malami ma in yi littafi dole a bar shi, gaskiya ne, gaskiya ne. Kawai ko mutum bai gane ba haka ne. Idan mutum daman ya fi ka ilimi da yawa, ai dole zai a cikin maganganunsa ba za ka gane ba. To haka abun yake. Kamar yadda Imamu Ghazali yake cewa malamai hawa uku ne. Yace al'alimu iza balaga shibral awwala takabbara, wa iza balaga shibra saniya tawada, wa iza balaga shibra salisa ya'rifu annahu la ya'lamu shay'an. To haka ne. Yace idan mutum ya fara karatu ya kai mataki na farko a cikin ilimi, to nan ne sai ya girman kai. To irin wannan su ne suke karyata irin littattafan Jawahirul Ma'ani, saboda sun ɗauka su malamai ne, mataki na farko ko suka zo. Yace amma in ya matsa gaba ya kai mataki na biyu, to zai yi tawadu'i, zai ƙanƙantar da kai, saboda zai ga cewa ashe ilimi yana da faɗi, saboda zai ga wasu littattafan ma bai taɓa jin labarin su, mujalladai ga su nan da yawa a zube. To in ya tafi mataki na ƙarshe na uku kuma, nan kam sai ya mayar wa Allah lamari, duk abin da zai faɗa ya ce wallahu a'lam, kawai ya mayar wa Allah. To amma in mutum kaga yana yawan jayayya, to a mataki na farko ɗin ake, saboda haka ayi ƙoƙari ayi ta matsawa gaba. To Allah ya fahimtar da mu.
Kamar akramakallah, kamar adadin da suke cewa wai ana cewa ta fi Alƙur'ani sau 600 ne ko su da suke faɗa. A ina suka samu irin wannan?
Ma'ana shi Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce askar, ma'ana askar Salatul Fati tana daidai da kowane askar sau 600,000 ne, ma'ana ya faɗi haka. To shi za suke cewa ai Ƙur'ani ma da cikin askar, ka gani, saboda haka kenan ya fi Ƙur'ani. To shi ya Shehu Tijjani da wannan magana sai ya dawo ya ce saboda ya san za a rena wannan, sai ce amma fa ba yana nufin Salatul Fati ta kai darajar harafi a Ƙur'ani. A wannan an ce Ƙur'ani to harafi guda ɗaya ya fi komai, ba abin da ke daidai shi. Ya ce amma yana magana ta wajen harkan falala ne, ta wajen falala, ta wajen falala. Na alhamdulillah, za mu tsaya nan insha Allah, za mu yi hutu sai bayan sallah insha Allah za mu ɗora in Allah ya. Alhamdulillah. Akwai wani abu in babu sai mu.
Muna ba ƴan uwan mu shawari da dinga mallakar littafi
Ba shi da tsada, nawa ne Munyatul Murid? Bai kai kuɗin data na kwana 2 ba, amma mun ga wani
Ya ce ya manta, ya ce ya manta.
150?
250.
Da Allah mu ƙoƙari muna saya. Mun gama Ruhul Adab ma har yanzu wasu ba su mallake su ba, amma muna sayan data. Haka ga mun sayi data 200, 100, ko ba zan karanta ba, zan ba wa yara su karanta. Ai ƙoƙari muna saya muna mallaka da Allah, shawari ne muka bayar. Eh, Allah saka da alheri. Kamar yadda a kafin ya rufe da addu'a. Lalle za a rufe karatun sati sati insha Allah. Amma kamar yadda muka tura a media din, za a fara sauran karance karance wanda ake na azumi. Shi malamin zai na gabatarwa da safe a nan, zai yi a gidan AZ da bayan azahar. Ko wanda za a gabatar a can Tumburan da Malam Abdurrahim zai na yi, ko wanda Malam Mutaka zai na yi a Tudu da rana, zai yi da gidan Shehu Manzo. Akwai kuma wanda za mu yi ma a nan da dare insha Allah. Mun riga mun sanar dai a waya, saboda haka kar a fara azumin mu samu ƴan uwanmu a kunan Daurawa da kunan ina ina ne ko? Yawa, da Allah muna kira.
Gashi an gyara masallacin Daurawa karas. Mutane kuma yanin dama kyalkyali yana ɗiban su, amma dai alhamdulillah insha Allah mutanen da'irar mu ba za su damu da wannan kyalkyali din ba. Ya zamanto sanarwa ne kenan wuraren da za a
Muna da su a waya ne, akwai wasu wanda ba su da wayan ne, amma mun fara sanarwa ma ne. Akwai su a waya mun sanar. Za a dinga ɗauka kuma insha Allah kamar yadda ake gani, wanda ke da shi zai gani. Allah ya taimaka.
Allah ya sa mu dace. صلوا على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى محمد وارحم محمدا وعلى محمد وبارك على محمد كما صليت وباركت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا الخيرات فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تبارك وتعالى. يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغني بها عنا الشر والتأثير، وتكون بها علما يسيرا، وتولينا ما ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله. ما شاء الله.